Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Cikin amincewar Ubangiji, wannan kuma aiki ne wanda ake yi wannan wato samun duk wani alkhairi da kuma juyo da hankali na dukkanin mutane. Waɗansu bayin Allah ake buƙata a haɗa hankalinsu, ko kuma wata ce ake buƙatar a juyo da hankalinta, ko kuma wani ake buƙatar a juyo da hankalinsa, ko kuma ana buƙatar a haɗa kan mutane, ko ana buƙatar hankalin mutane ya dawo kan kasuwar wani bawan Allah. To alhamdulillahi, sai a rubuta wannan. Idan aka rubuta wannan, kowane mimun za a buɗe shi. Idan aka buɗe, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a rubuta sunayen bayin Allah da ake buƙata a juyo da hankalinsu, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Idan aka buɗe aka rubuta alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da za a yi shine, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, za a naɗe laya. In aka naɗe layar, sannan sai a ɗaura a kan carbi, sai a rinƙa wurdi. Za a rinƙa wurdin li'ilafi ne 141, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za a yi wurdin li'ilafi 141, za a samu kwana 7 ana yin wannan aiki cikin yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma amincewarsa. Za a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, za kuma yi Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ani ne naku Kadimu Rauhan. Da neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu, alfarmar sayyidina Rasulullahi.